Masa abin da ya gabata daga laifuffukansa.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما
An karɓo daga Abdullahi ibn Umar, Allah da gare su, cewa su jama'a daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama
أن رجالا من نعم ليلة القدر.
an nuna musu daren Lailatul Qadr a mafarki, aka faɗa musu cewa daren Lailatul Qadr fa ga yanda yake. Wannan ashe hujja ce cewa ana nuna Allah subhanahu wata'ala yakan nuna wa bawansa farlan wani aiki ko farlan wani wakaci a bacci. Shi yasa dan an ce wani wali ya gani a mafarki cewa wakaci kaza ga farlarsa ko aiki kaza ga farlarsa, ga a ce kirkirar wani abu ne a addini. Magana ce wadda yake ta tabbata tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga sahabbai an nuna musu Lailatul Qadari a mafarki. Bisab'il awahiri, a bakwai na ƙarshe, cewa Lailatul Qadari ne a bakwan ƙarshe ne.
قال رسول الله صلى
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da su, ina ganin mafarkin duk da kuka yi ta gamu akan cewa dai Lailatul Qadari a bakwan ƙarshe.
الله عليه وسلم: تواطأت. فمن كان متحرا
Shi yasa wanda duk zai kirdade ta
فليتحرها.
fi sab'il awahiri, ya kirdade ta a bakwai na ƙarshe, ya kirdade ta a bakwai na ƙarshe.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن عائشة رضي الله
An karɓi daga Aisha Allah da gare ta kana ta ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin li'itikafi a goman ƙarshe daga watan Ramadan.
كان رسول الله أواخره ويقول: تحروا ليلة القدر.
Yana cewa, ku kirdade Lailatul Qadari a goman ƙarshe daga watan Ramadan.
متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعنها رضي الله عنها:
An karɓo daga Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ku kirdadi Lailatul Qadari a mara daga goman ƙarshe daga watan Ramadan.
تحروا ليلة من العشر الأواخر. رواه البخاري.
Buhari to wannan hadisin.
وعنها رضي الله عنها
An karɓo daga Aisha dai Allah ya ƙara yadda a gare ta ƙala ta ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan goman ƙarshe daga Ramadan suka shigo, yakan raya darensa, ya tashi iyalinsa, ya yi ƙoƙari, ya ɗaura kwarjallansa.
قال رسول الله: أحيا الليلة وأيقظ أهله وجد وشد متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعنها
Wato me ake nufi da ɗaura kwarjalle? Aka ce abin da ake nufi zazzagewa don ibada. Zazzagewa don ibada. To wa'anha, an karɓo daga Aisha dai ta ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin ƙoƙari a cikin watan Ramadan.
قالت: قال رسول في رمضان ألا يجتهد في غيره.
Ƙoƙarin da baya yi a wani wata in ba Ramadan ba.
وفي العشر الأواخر
Yana ƙara ƙoƙari kuma a goman ƙarshe daga gare shi.
لا يجتهد.
Abin da bai ƙoƙari a cikin sauran Ramadan. Ƙoƙarin da yake a goman ƙarshe ya fi wanda yake a 20 ɗin farko. Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعنها
An karɓo daga Aisha dai ta ce, na ce ya Rasulallahi, ba ni labari in na san wace dare ce Lailatul Qadari, me zan faɗa a ciki?
قالت: قلت يا رسول أرأيت ما أقول فيها؟ قال:
Sai manzo Allah ya ce,
اللهم إنك عفو.
tuhibbul afwa fa'fu anni, ki ce ya Ubangiji, hakika kai mai yawan yafewa ne ga bayi, kana son yafewa, shi yasa ni ma ina roƙonka ka yafe mu.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin.
قال: حديث.
Ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce. Ita dai Lailatul Qadari an samu bambancin fahimta tsakanin malamai a game da ita. Yanda Ibn Hajar yake faɗa a sharhin Buhari, an samu zantuttuka wajen guda 40 a game da Lailatul Qadari. Akwai masu cewa ma ai an ɗauke ta gaba ɗaya. Akwai masu cewa a mafi yawan malamai sun ce tana nan. To kuma wanda suka ce tana nan, dare ne mu'ayyani duk shekara ko ba mu'ayyani ba? Mafi yawan malamai suka ce ba mu'ayyani ba ne, nan da mu'ayyanin ne ai da ba a samu saɓani da yawa haka akai ba, amma suka ce a mu'ayyani ne, duk shekara daren 27 ne ga watan Ramadan.
To kuma su wanda suka ce ba mu'ayyanin ba, sai a watan Ramadan ne kawai ake samu, ko ba sai watan Ramadan ba tana kewayo? Wasu suka ce ai takan yi kewayo, wani lokacin Lailatul Qadr takan zo ba cikin watan Ramadan ba, wani lokacin ko, amma galibi ta fi zuwa a watan Ramadan, kuma a watan Ramadan din ta fi zuwa a goman ƙarshe, amma takan zo a baki ɗayan watan. Akwai wasu malaman, akwai wasu masana Allah da suka faɗi cewa ita Lailatul Qadari ko yaushe tana zuwa ne a rabi na ƙarshe daga Ramadan, wato daga 15, daga sannan abin da ya kai ƙarshe take zuwa, kuma tana zuwa ne a daren Juma'a. Koyaushe tana zuwa daren Juma'a ne, daren Juma'ar kuma wanda yake mara. Ya zamo wato Juma'an nan mara ce a cikin azumin, shi yasa ba ta zuwa masallar 16, azumin 16, daren 16, ba ta zuwa daren 18, ba ta zuwa daren 20, ba ta zuwa daren 22, ba ta zuwa daren 24 ko 26 ko 28 ko 30, sai dai ta zo daren 17 ko daren 19 ko daren 21 ko daren 23 ko daren 25 ko daren 27 ko daren 29, ya zama kuma daren Juma'a ne. In ya zama daren Juma'a ne, ya zama ɗaya daga cikin wannan ne, to shi kenan sai a ce ana ƙaunar cewa lalle wannan daren Lailatul Qadr ne. Ka'idatun tun min arabi fi Lailatul Qadri wa ana tatabi fa innaha takunu fi Ramadan fi nisfihi sani ala marri zaman wa innaha takunu lailatul jumu'a. Tana kasancewa ne a daren Juma'a kuma ya zamo a mahara. Ya zan misali rana da aka fara azumi ran Laraba, kaga Juma'a wadda ta zo azumi na uku ne ko? Sannan wata Juma'ar azumi na 10 ne, sannan wata Juma'ar azumi na nawa ne? Na 17 ne ko? Shi yasa kenan ashe wannan daren 17 nan wanda azumi na 17 wanda zai zamo daren Juma'a ne, bisa wannan ka'idar shi ake sa ran kenan ya zamo Lailatul Qadari. Tunda dole a shekara dare ɗaya ake samu ya zamo marar a rabin na biyu, ba sa kaiwa darare biyu. Yanzu idan na 17 ya zama mara, kaga na gaba na 24 ne, kuma wannan Juma'ar ita ce ta ƙarshe a watan Ramadan ko? Bayan ita ba za a sake wata Juma'a ba. To shi Shehu Muhiddin Ibn al-Arabi haka yi bayani. Shi yasa koyaushe ga wannan ka'idar kenan haka za ka duba, Juma'a dai guda ɗaya ce za ta zamo mara ce, kuma a rabi na biyu mara ce, kuma gashi ta zo a rabi na biyu, sai a ce wannan Juma'ar ita ce daren Lailatul Qadr, wannan daren Juma'ar shine daren Lailatul Qadr. To
باب فضل
wannan babi ne a cikin faralar azumi da kuma tadodi na sunna wadda take ta asali.
والصالح. عن أبي هريرة.
Dan karɓo daga Abi Huraira, Allah dagare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in banda bana son in wahal da al'ummata ko in banda bana son in wahal da mutane da na ce musu dole su yi aswaki duk sanda za su yi sallah.
لولا أن أشق على أو على الناس لأمرتهم بالسواك. متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن
Wannan hadisin yake nuna cewa ashe umarni ya keɓanta da abin da yake wajibi kenan. Kamar yadda mafi yawan malamai suke kai na cewa inda aka ce an yi umarni ana nufin wannan abin wajibi ne. Shi yasa an kira mandubi abin da yake abin umarni da shi, to wannan majazan ne. Amma su malaman suka ce a shi ma mandubi ana cewa mamurun bihi ne. Yadda Jalaluddin Suyudi yake faɗa a Kawkabus Sadi: wa talafu fi nadbi hal mamuru haqiqatan fa kaunuhul mashhuru, wa hatalafu fi nadabi hal mamuru haqiqatan fa kaunuhul mashhuru. To
وعن حذيفة
an karɓi daga Huzaifa ibn al-Yamani radiyallahu ta'ala anhu ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi daga bacci yakan goge bakinsa da aswaki.
قال قال رسول الله إذا قام من النوم. متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. Shausu addalku cuɗanyawa, yakan cuɗa bakinsa, goge bakinsa ƙwarai da aswaki.
عن عائشة
An karɓi daga Aisha, Allah da gare ta, tace
كنا نعد لرسول الله صلى الله عليه وسلم سواكا
Mun kasance muna tanadin aswakin manzon Allah gare shi da ruwan alwalarsa.
وطهوره. فيبعثه الله.
Duk sanda zai kwanta bacci sai mun ajiye masa wannan da ruwan alwala da aswaki. Ubangiji subhanahu wata'ala ya farkar da manzansa sanda ya nufa ya farkar da shi da dare.
فيتسوى.
Yana farkawa farkon abin da yake yi sai ya aswaki, sannan ya alwala, sannan ya ci gaba da salloli.
يتورع. يصلي.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أنس.
Ya karɓi daga Anas bin Malik radiyallahu anhu kala ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال رسول أكثرت عليكم.
alaikum fiswaki, na maimaita muku cewa lalle ku kula da aswaki, na yawaita muku game da ku kula da aswaki.
نعم، رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
وعن
An karɓi daga Shuraih ibn Hani'in ya ce
قال قلت لعائشة رضي الله عنها
na ce da Aisha radiyallahu ta'ala anha
بأي شيء كان يبدأ النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل بيته؟
da me manzon Allah yake farawa in ya shiga gida? In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida daga waje, me yake fara yi a gida?
قالت
Tace aswakinsa yake fara ɗauka ya goge bakinsa.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي موسى الأشعري
An karɓi daga Abi Musa al-Ash'ari Allah ya gare shi ya ce na shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama alhali gefen aswaki na harshensa.
دخلت على النبي وطرف السواك متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
هذا لفظ مسلم.
Wannan lafazin da aka kawo a nan lafazin da Muslim ya ruwaito shi ne.
وعن عائشة
An karɓi daga Aisha Allah ya gare ta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yin aswaki mai tsarkakewa ce ga baki, mai sa samun yadda Allah ce, aswaki na sa a samu yaddar Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
السواك مرات رواه
Nasa'i ya ruwaito wannan hadisin da Ibn Huzaimata a cikin littafinsa Sahih, wanda shi ake cewa yake bin Muslim a ƙarfin inganci.
متى بأسانيد.
Yadda Jalaluddin Suyuti yake faɗa a alfiyarsa ta hadisi kabni Khuzaimatin wa yatalu Muslima wa aulihil bustiyya summa al-hakima da sanadai wanda suke ingantattu.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه
An karɓi daga Abi Huraira Allah ya dagare shi.
النبي صلى الله
Ya karɓi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙala ya ce a sunnoni wanda suke na asali guda biyar ne.
الفطرة خمس أو خمس من
Ko abubuwa guda biyar suna daga sunnoni na asali.
الختان.
Na farko yin kubunu.
والاستئذان.
Na biyu aske gashin ana.
وتقليم الأظفار.
Na uku yanke farce.
ونتف الإبل.
Na huɗu cire gashin hammata.
وقص الشارب.
Na biyar datse gashin baki.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin nan.
الاستهداد
Abin da ake kira istihdado aske gashin ana
والعادة وهو على وحلق الشارب.
shine aske gashin da yake daura da al'aura.
وعن أبي
An karɓo daga Aisha radiyallahu ta'ala anha tace Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa 10 suna daga cikin sunnoni na asali.
قالت قال رسول من الفطرة قص الشارب.
Na farko datse gashin baki, na biyu cika gashin gemu, na uku yin aswaki, da kuma na huɗu shakar ruwa, shaƙa ruwa yayin alwala.
وإيفاء والسواك. واستنشاق الماء. وقص الأظفار.
Na biyar datse farce.
وغسل البراجم.
Na shida wanke kan yatsu.
نعم.
Wato wannan gaɓoɓin yatsu shine barajimi, gaba ta yatsa.
نعم. ونتف الإبل.
Na bakwai cire gashin hammata.
وحلق الآنة.
Na takwas aske gashin al'aura.
وانتقاص الماء.
Na tara shine intiqasul ma'i, shaƙa ruwa, shaƙa ruwa.
نعم. قال الراوي ونسيت العاشر
Mai karɓo ruwa da ya ce na mance wacce ce ta goman a cikin tadodin nan.
إلا أن تكون المرمرة.
Sai ko idan ya zama kurkurar baki ake nufi.
قال وكيع وهو أحد رواية
Wakilu ya ce shi ne ɗaya daga masu ruwayarsa, a ɗaya daga cikin marwaitan hadisin nan ya ce intiqasul ma'i, qasul ma'i yanil istinja, yana nufin yin tsarki da ruwa, amfani da ruwa wajen tsarki.
رواية رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
البراجم باء
Barajimu ana faɗarsa da ba mai ɗigo ɗaya da jim kuma.
وهي
Uqadul asabi shine wato gaɓoɓi na yatsa inda fata take tattarewa, to a bibiye shi wato da wankewa.
نعم.
To
وإيفاء
gifa'ul lihiyati abin da ake nufi kada a datse wani abu daga cikinta gemu.
معناه لا يقص منها شيء. وعن ابن عمر
An karɓi daga Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce
أعفوا الشوارب.
ku yi wato ku bibi gashin bakin ku da askewa, ya zama ku rage shi ƙwarai.
وأعفوا اللحية.
Afluha, ku cika gemanyan ku kuma gemun ku ko wannan ku cika shi.
متفق عليه.
Wato wata ruwa da ce ku saba wa kafirai, ku saba wa Yahudawa, dan su sai su aske gemun su bar gashin bakin ya taru fat, to ku saba musu. Muttafaqun alaihi, da Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. To
وتأكيد وجوب الزكاة.
babin ƙarfafa wajabcin zakka. An gama magana akan abin da ya shafi sallah, za a shiga bayanin abin da yake ya shafi zakka da kuma sauran rukunai na musulunci. Babin ƙarfafa wajabcin zakka da bayanin farlar zakka da abin da yake ya rataye da zakkar.
بيان فرض ما تعلق. قال الله:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
ku tsaye da sallah ku ba da zakka.
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka ashe kenan bayan sallah a ƙarfi a cikin rukunan nan sai zakka. Zakka ita take bin sallah. Shi yasa sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu zamanin hilafarsa, farkon hilafarsa, da wasu suka hana zakka ya ce sai ya yaƙe su. Wasu a cikin sahabbai suka ce me yasa zaka yaƙe su tunda dai sun yadda za su yi sallah? Yace wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati wa zakati. Wallahi zan yaƙi wanda ya raba tsakanin sallah da zakka, wanda ya ce shi sallah zai bai san ya ba da zakka ba, to sai na yaƙe shi. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce
وقال تعالى: إلا ليعبدوا الله مخلصين.
ba umarci bayi ba da wani abu sai ko cewa su tsaya su bauta wa Allah suna masu tsarkake addinin su gare shi, suna masu barin duk sauran addinai ga addinin musulunci. Wa yuqimu salata, su tsaya da sallah su ba da zakka. Yin haka shine addini madaidaici.
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya ce
إن أموالهم صدقة تطهرهم.
sadaqatan tudahiruhum wa tuzakkihim biha. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka riki zakka daga dukiyoyinsu da zaka tsarkake su, zaka tsaftace su da ita.
وعن ابن عمر
An karɓi daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya gare su, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an gina musulunci bisa shika-shikai guda biyar.
هي الإسلام شهادة أن
Na farko shine shaidawa ba wanda ya cancanci a bauta mishi in ba Allah ba, cewa kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzansa ne.
محمدا عبده وإقام الصلاة
Na biyu tsaye da sallah.
وإيتاء الزكاة حج البيت
Na uku ba da zakka. Na huɗu yin haji zuwa ga Ka'aba.
وصوم رمضان.
Na biyar yin azumi watan Ramadan.
متفق
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
عن وعن طلحة بن عبيد الله رضي الله
An karbo daga Talha ibn Ubaidillahi dan Usman dan Amr dan Ka'ab Taimi, ɗaya daga cikin mutum 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu albishir da aljanna.
قال
Wato yana cikin mutum biyar da suka musulunta ta hannun Sayyidina Abubakar, kuma dan uwan Sayyidina Abubakar ne, duk daga Banu Taimin suke. Kuma ɗaya ne daga cikin mutum shida wanda Sayyidina Umar ya naɗa su a matsayin su ne za su tsarawa ko za su zaɓa wa al'umma wa zai zama halifa bayansa. Mutum ne mai yawan alheri ƙwarai. Shi yasa ake masa laƙabi da Dalhatul Hairi, wanda aka ce manzon Allah ne masa wannan farkon ya masa wannan laƙabin Dalhatul Hairi ko Dalhatul Jawad, da Dalhatul Jawad, yanda Busiri yake faɗa: Dalhatul Hairi murtarihi rafiqa wahidan yawma farratin rufaqa'u. Ranar yaƙin Uhudu ba wanda bai gudu ya bar annabi ba sai Dalhatu. Dalhatu ne kadai ya tsaya tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai na Abubakar da an magana ranar Uhudu Sai ce ai wannan ranar Dalha kenan, ai wannan ranar Dalha kenan. Shi Dalhatu bai je yaƙin Badar ba, amma da aka tashi rabon ganima manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a raba hashi, kamar wanda da a ce ya je ta. Amma bayan nan ba wani yaƙin ma da annabi ya je bai je ba. Duk yaƙin da ya je da annabi ya je sallallahu alaihi wasallam to da Dalhatu aka je. An ce hadisan da aka karbo daga gare shi daga annabi sallallahu alaihi wasallam guda 38 ne. Buhari da Muslim sun ruwaito guda biyu. Buhari shi kadai ya ruwaito hadisai biyu, Muslim kuma ya ruwaito uku. An kashe shi ne ranar yaƙin Jamal, wato 10 ga Jumada Ula shekara ta 36 daga hijira. To kala Dalhatu ya ce
جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم
wani mutum ya zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga mutanen Najdu wanda yake kashinsa wato a dukunkune ba tajewa.
سائر الرأس. نعم، نسمع دوي صوته.
Muna jin ƙarar muryarsa.
ولا نفقه ما يقول.
Ba ma fi gane abin da yake faɗa, ba ma gane abin da yake faɗa.
فقال من رسول الله.
Har sai da ya matsa kusa da manzo sallallahu alaihi wasallam.
فإذا هو يسأل عن الإسلام.
Sai gashi yana tambaya ne daga musulunci.
فقال رسول الله:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
صلوات في اليوم
abin da ake kira musulunci shine ka tsaya kai salloli biyar yininka da darenka.
قال:
Sai mutumin nan ya ce bayan sallah biyar ɗin nan akwai wata sallah da take lalle a kaina sai na yi?
هل علي غيرهن؟ قال: لا.
Manzo Allah ya ce ba wata sallah da take lalle a kanka sai ka yi, sai ko idan nafila za ka yi.
فقال رسول الله:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da kuma azumin watan Ramadan.
صيام شهر رمضان. قال:
Sai mutumin ya ce to bayan na yi azumin watan Ramadan akwai wani azumi da za a ce min dole sai na yi, lalle ne sai na yi?
هل علي غيره؟ قال: لا.
Manzo Allah ce ba wani azumin da za a ce lalle sai ka yi, sai ko in kai ne kai da san ranka kai nafila.
قال: وذكر رسول.
Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata masa zakka.
فقال:
Mutumin ya ce akwai wata zakkar a wajiba a kaina banda wannan?
هل علي غيره؟ قال:
Kala sai manzo Allah ya ce la, ba wata zakka da take wajiba a kanka sai ko idan kai nafila ka bayar dan nafila.
لا أن تتطوع. فأدبر الرجل
Mutumin da ya ji wannan sai ya juya alhali yana cewa
وهو يقول: والله لا أزيد على هذا ولا أنقص منه.
wallahi ba zan ƙare akan wannan ba, ni sallolin nan biyar zan yi amma ba zan ƙara ko ɗaya ba, ba zan rage ba kuma. Azumin Ramadan zan yi amma ba zan ƙara wani azumi ba, amma azumin Ramadan ɗin ba zan rage ba. Zakkan nan zan ba da ita, ba zan ƙara ba, ba zan rage ba. To Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan bawa ya rabauta inda ya yi gaskiya abin da ya faɗa, inda ya je zo da su ɗin ai shikenan ya rabauta.
رسول الله لا. متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن ابن عباس رضي الله عنه
An kaba daga Abdullahi Abbasin Allah ya ƙara yadda gare su.
النبي صلى الله عليه وسلم
Ya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki sayyidina Mu'az ibn Jabalin zuwa Yaman.
إلى
Zuwa Yaman. Yace da shi
ودعوهم إلى شهادة أن
kai kiran su zuwa shaidawa cewa ba wanda ya cancanci a bauta masa in ba Allah ba, cewa kuma ni manzon Allah ne.
وأني رسول. فإنهم آتوا
Idan sun yadda sun ba haka to ka sanar da su cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faranta musu wato salloli guda biyar a dukkan yini da dare.
فأعلمهم في كل يوم. نعم، وإن كانوا على
In sun ba haka ga wannan, in sun biyayya ga haka, ka sanar da su cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya faranta musu zakka da za a ringa karɓa daga masu shi a cikin su mawadatansu a mayar ga wanda suke almajiransu.
فأعلمهم على متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن ابن عمر
An karɓa daga Abdullahi Umar Allah ya gare su.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Abdullahi Umar ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an umarce ni in yaƙi mutane sai sun shaida cewa ba wanda ya cancanci a bauta masa in ba Allah ba, cewa kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi aikata wannan to sun kare jinnansu da dukiyoyinsu daga gare ni, sai ko da haƙƙin musulunci.
أمرت أن أقاتل أسموني ويسألوا
Yi musu hisabi na ga Allah, Allah shine zai musu hisabi.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي
An karɓi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, ƙala ya ce yayin da aka karɓi Ramazan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya zamo an naɗa Sayyidina Abubakar a matsayin khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
لما توفي رسول رضي الله عنه وكفر من كفر.
Wanda suka kafirce daga Larabawa, wanda suka yi ridda a cikin Larabawa suka yi ridda.
قال عمر رضي الله عنه:
Ya zama ba wanda ya saura bisa musulunci sai mutanen Madina da mutanen Makka da wasu da wanda suke kusa da su, sai kuma 'yan mutane kaɗan da sauran Larabawa suka yi ridda. Sayyidina Umar ya ce da Sayyidina Abubakar,
كيف تقاتل الناس؟
me yasa za ka yaƙi mutane?
فقال رسول
Hakika ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun faɗi la ilaha illallah.
أنا أقاتل من قالها
Wanda ya faɗi la ilaha illallah, to ya kiyaye dukiyarsa da ransa daga gare ni, sai ko da haƙƙin musulunci, hisabinsa na ga Allah.
فالصبر. قال:
Sai da na Abubakar ya ce, wallahi zan yaƙi wanda ya raba tsakanin sallah da zakka.
والله فإن
Wanda ya ce ya ɗaya sallah amma bai yadda ya ba da zakka ba. Wasu a cikin Larabawar sun yadda su yi sallah amma cewa ba za su ba da zakka ba. Kamar irin yadda kuɗi a yake faɗa a ɗana Rasulullahi muska na bayan Nana fawa da abi ma kana amru abi Bakari ayyuru su ha bakaran idza mata ba da hu fatilka wa amrullahi qasimatun sahari. Sanda annabi yana nan yana turowa a karɓi zakka a wajen mu, mun ji mun bayar. To yanzu Abubakar ma shi ma cewa zai turo a karɓi zakka a wajen mu, haba. Haka za mu zauna ko yaushe a turo a ce sai mun bayar? Ya ce to nan gaba ma in Abubakar din ya mutu sai ya ce ɗansa ma kenan shi ma ya ringa turowa ana karɓa. Suka ce su ba za su yadda ba. To shine sai da na Abubakar ya ce sai ya yake su. Shi sai na da farko yake cewa a'a, ya za ka ce za ka yake su tunda dai sun yadda Allah ɗaya ne, sun yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah, ai ba a yake su ba. Shi sai da na Abubakar sai ya ce a'a, ba haka ba ne, ai wallahi duk wanda ya ce ya sanya sallah amma bai sanya ba da zakka ba to sai na yake shi. Fa inna zakata, domin ita zakka haƙƙi ne na dukiya.
والله لو منعوني إقالة
Wallahi da sun za su hana ni abin da ake da baibayi da shi, igiyar da baibayi wadda da suke bayar da ita ga manzo sallallahu alaihi wasallama, da na yaƙe su bisa hana wannan da baibayi.
قاتلتهم. قال عمر:
Sai da na Umar ya ce, Allah ya ƙara yadda gare shi, na rantse da Allah abin bai kasance ba ƙarshen sallar Abi Bakar lil qitali, sai na tabbata cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye zuciyar Sayyidina Abubakar ga yaƙin nan, ya masa ilhama cewa yaƙin nan, sai na gane cewa aiko a yaƙin shine gaske.
والله ما
Aka yi yaƙin kuwa aka yi nasara, ya zama baki ɗayan suka dawo, sai ‘yan kaɗan ne wanda aka kashe su, amma baki ɗayan Larabawan suka dawo suka yadda da addinin. Muttafaqun alaihi. Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعن أبي أيوب
An karɓi daga Abi Ayyub al-Ansari, Allah ya yarda gare shi, cewa wani mutum ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina so ka faɗa min aikin da in na yi zan shiga aljanna.
النبي صلى الله عليه وسلم: إني بعمل. قال:
Sai manzon Allah ya ce da shi, ai abin da za ka yi, ka je ka bauta wa Allah, kar ka tare da komai da shi, ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, ka sada zumunci.
بالله وبالإيمان وجود متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin nan.
وعن أبي هريرة
An karɓi daga Abi Hurairah radiyallahu anhu cewa wani balarabe ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallahi, ka shirya da ni bisa aiki da idan na aikata aikin nan zan shiga aljanna.
أن أعرابي يا رسول الله، قال: لله
Sai manzo Allah ya ce da shi, abin da za ka yi kuwa shine ka bauta wa Allah, ka tare da wani abu da shi, ka tsaye da sallah, ka ba da zakka wadda take ta farilla, kai azumin watan Ramadan.
تصوم. قال: الذين
Sai balaraban nan ya ce, na rantse da Ubangijin da numfashi na tabbata ga ikonsa, ba zan ƙara komai ba akan wannan.
فلما
Yayin da balaraban nan ya tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سره أن ينظر إلى رجل
wanda a ce ya kalli wani daga mutanen aljanna zai faranta masa rai, ya dubi wannan, wannan ɗan aljanna ne.
ينظر إلى هذا.
Buhari da Muslim.
Muslim ya ruwaito shi.
عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه.
Shi yasa da ake cewa mutum 10 ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu albishir da aljanna, wato ba dan hasaru ba, bayan su akwai wayansu kama wannan ai Annabi ya ce dan aljanna ne. Haka nan ya zo a hadisi tabbatacce cewa manzo Allah ya ce Hassan da Husainu da uwarsu da kakarsu da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan su yan aljanna ne. Eh, shi yasa su mutum 10 sai dai a ɗauki cewa an musu albishir da aljanna wakaci ɗaya gaba ɗaya, wakaci ɗaya gaba ɗaya. To, an karɓo daga Jarir ibn Abdullahi, Allah dagare shi, ya ce na yi cafa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa tsaye da sallah da ba da zakka da yin nasiha ga dukkan musulmi.
رضي الله قال: بايعت النبي. متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي هريرة
An karɓo daga Abi Huraira, Allah dagare shi, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu daga wanda yake yana da zinari, Allah ya hore masa zinari ko azurfa,
قال: قال رسول من صاحب ذهب لا يؤدي منها حقا
ya zamo baya ba da haƙƙin zinarin nan ko azurfan daga ciki, sai ko idan Allah ya kawo ranar alkiyama
إلا إذا كان يوم له صفائه
za a yi masa alluna na wuta, za a yi masa alluna alluna na wuta, a ringa ƙona shi akan wannan annan a wutan jahannam.
فأغمي عليها ويكوى بها جنبه
Ya a ringa lalas da ita ga wato kwiɓinsa da goshinsa da bayansa.
وجبينه كلما برد
Duk sanda waɗannan allunan suka yi sanyi
له في يوم كان
sai a sake maimaita ta gare shi, a sake sa ta a wuta ta yi zafi, a ɗauko a ci gaba da yi masa lalas. A wani yini wanda tsawonsa kamar shekaru 50,000 ne.
حتى يبرى بين
Har sai an gama hukunci tsakanin bayi, shi ana taimasa wannan.
فيرى سبيله.
Sannan a nuna masa ko a nuna faira sabila, a nuna masa hanyarsa ko faira sabila, ala kulli halin sabila din da yana nan musu mafu'ulinsa. To,
إما إلى الجنة
ko dai zuwa ga aljanna ko kuma zuwa ga wuta.
وإما إلى النار. قيل يا رسول الله
Aka ce ya Rasulallahi, to wanda yake da raƙuma fa, shi in ya ki ba da zakkar raƙuman nasa me ke sauraron sa?
الإبل؟ قال:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka nan babu wani mai raƙuma da bai ba da haƙƙinta daga gare ta.
ولا صاحب إبل لا يؤدي
Domin haƙƙiha halabuha yawma wuridiha, yana daga haƙƙinta kuwa, yana daga haƙƙinta a tatsi nonanta ranar da take gangarewa ruwa, ran da ta je ruwa don sha, to a tatsa daga nonanta a shayar a bayar ga masu zuwa wucewa ta wajen ruwan ko wanda suka zo ɗiban ruwa.
إلا إذا كان يوم
Sai ko shi ma in ranar alkiyama ta zo,
جعلها بقاء
sai a shimfiɗa ta a wani waje wanda yake fili, wanda yake madaidaici, mafi ƙiba, mafi cikar yadda take.
أو أو ما كان لا يفقد منها فسيلا.
Idan ko da ɗan yayayye ko da ɗan ƙaramin raƙumi ba zai rasa ba a ciki, duk za a tara ta.
تلوه بآفات.
Sai a kwantar da shi, shi a kwantar da shi saboda ita, ta ringa taka shi da ƙafafunta,
وتأروه بأبوابها.
tana cizonsa da bakinta.
كلما مر عليه أولادها
Ulaha duk sanda na farkon suka wuce a kansa sai a dawo da na ƙarshen a kansa.
أدى عليه أخرى.
Wato taka shi kawai za su yi ta yi, su kawai kewaye suke a kansa. Wannan su taka su wuce sai su dawo, wannan suna takawa su ma su dawo.
في يوم
A wani yini wanda tsawon wannan yinin kamar shekara 50,000.
حتى يبرى بين
Har sai an gama hukunci tsakanin bayi, shi raƙuman nan suna ta taka shi.
ويرى سبيله.
A nuna masa hanyarsa ko imma ilal jannati, ko dai ga aljanna ko kuma ga wuta.
نعم. قيل يا
Aka ce ya Rasulallahi, to raɗa shanu fa da tumakai da awakai, me su shi kuma in bai ba da zakkarsu ba me ke saurarensa?
البقر والغنم؟
قال:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a samun wanda Allah ya hore wa shanu ko tumakai da awakai da ya zama bai ba da haƙƙinta daga gare ta
ولا صاحب بقر ولا يؤدي منها حتى إذا كان يوم القيامة
sai ko idan rana alkiyama ta zo sai a shimfiɗa shi gare ta a wani fili wanda yake madaidaici.
جعلها بك لا يفقد منها شيئا.
Baya rasa kome daga gare ta, duk a tara su ba ɗaya da ba za a kawo ta ba.
ليس فيها أبصار
A cikinta ba wadda take mai karkataccen ƙaho, ba mai karkataccen ƙaho, ba wadda take kundumi, ita ce wadda ba ta da ƙaho, ko da a nan duniya ba ta da ƙaho, a wannan tashin sai an mata ƙaho.
ولا جرح ولا أرباع.
Haka nan kuma ba mai karayayyen ƙaho, kowace ƙahonta da tsini, ba wanda yake ya kare.
تدعوه
Tana ta sukansa da ƙaho, da wato da ƙahonta, tana taka shi da kofatanta.
وتدعوه. لا كلما مر عليه أولى
Duk sanda na farkon
عليه أخرى.
sai a jawo masa da na ƙarshen.
في يوم كان
A yini da gwargwadon wannan yinin shekara 50,000.
حتى يقضى بين العباد
Har sai an gama hukunci tsakanin bayi.
ويرى سبيل
A nuna masa hanyarsa ko dai ga aljanna ko kuma ga wuta.
ما إلى الجنة ما إلى قيل رسول خير.
Aka ce, ya Rasulallahi, dawakai fa, wanda Allah ya hore wa dawakai shi kuma menene haƙƙin Allah a ciki, ko meye hukuncin dawakan?
نعم.
Kala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dawakai iri uku ne, dawakai iri uku ne, wato dangane da masu mulkin su.
خير سلام. نعم.
Ita su dawakai lirajulin wuzuru, zunubi ne a haƙƙin wani, wani a ce ya tara dawakai ko yana da doki sai ya zama zunubi yake ɗauka da wannan dokin nasa.
الوزر. وهي لرجل
Wani ko doki yakan zama sutura ce gare shi, kariya ce gare shi.
وهي لرجل.
Ita kuma ga wani mutum lada ce, doki kuma mallakarsa ga wani lada ne, lada yake samu da wannan riƙe dokin da ya.
فأما التي هي له وزر
Amma wanda yake mallakar dokin ko riƙe dokin zunubi ne a haƙƙinsa, to shi ne mutumin da yake ya ɗaure doki don ya nuna wa mutane shi ma fa yana da shi, ko alfahari ko nufin mummuna ga waɗanda suke musulmi, ya ɗaura dokin ne da wata manufa mummuna a haƙƙin musulmi.
فرجل ولواء فهي له.
To wannan riƙe dokin zunubi ne a haƙƙinsa, ana rubuta masa zunubi kullum saboda wannan dokin.
وأما التي هي له ستر
Amma wanda dokin yake sutura gare shi, shi ne mutumin da yake ya ɗaure ta a cikin tafarkin Allah, wato ya ɗaure ta a cikin abin da yake bin Allah.
فرجل ثم لم ينس حق الله في ظهورها
Sannan bai mance haƙƙin Allah ba a bayan dokin nasa ko a wuyayen dokin nasa.
ولا فهي له ستر.
Wato yana ba da haƙƙi idan an zo ara, inda ya dace ya bayar ara, zai bayar ara. Hakanan kuma dawakan yana kula da su ko dokin yana kula da shi, bai azabtar da shi ko baya sa shi ji yunwa. Fahiya lahu sitrun, to wannan riƙe dokin kariya ce, sutura ce gare shi.
وأما التي هي له
Amma wanda riƙe dokin yake lada a haƙƙinsa, mutum ne da ya ɗaure doki saboda Allah, ya ɗaure ta don musulmi su je su yaƙi a kai, ya ɗaure ta a wani dausayi kuwa ko dausayi, duk abin da ta ci daga wannan dausayin ko dausayi daga wani abu ko menene
فرجل ربى على الإسلام فرجل أو رجل وما أكلت من شيء إلا كتب له عدد
tare da ma aka sai ko an rubuta masa ƙidayar abin da ta ce hasanatun, an rubuta masa hasanoni.
وكتب له
Duk ciyawar da za ta ci lada ake rubuta masa, duk wani abu da za ta sha ruwa lada za a rubuta masa, kuma za a rubuta masa ƙidayar tarosanta da bawalinta hasanatun lada, hasana da ake rubuta masa.
ولا تبلغ في
Wala ba ta yanke ta lalar da aka yi mata fastan a ce ta su kwana, wato su kwana ɗaya ko su kwana biyu, fage ɗaya ko fage biyu.
فالتفت إلا كتب الله له
Adada asariha wa arwasiha hasanatin, sai Allah ya rubuta masa kyawawan ayyuka.
Gidayar guraren da ta taka da kashin da ta yi. Duk takawa da ta yi Allah rubuta masa lada yake, duk kashin da ta yi Allah rubuta masa lada yake yi.
ولا مر بها صاحبها
Me ita bai wuce da wannan dokin ba ga wani ƙorama ko rafi ta sha daga ruwan wannan ƙorama ko rafin ba tare da yana nufin ya shayar da ita ba.
ولا يريد إلا كتب الله له عدد ما شربت حسنة.
Sai ko Ubangiji ya rubuta masa hasanoni kidayar abin da ta sha. To kana ma kenan in ya zama shi ne ya kai ta ta sha. Ta sha ma ba da niyyarsa ba, amma an ba shi lada, to ballantana kuma idan shi ne ya kai ta ta sha. Ai kaga kana ma kenan.
قيل يا رسول الله
Ya ka ce ya Rasulallahi, domin ji hukuncin dawakai, to jakai fa?
قال
Jakuna fa menene nasu hukuncin? Kala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a saukan min da wani abu ba game da lamarin jakai.
شيء إلا هذه
Sai ko wannan ayar wadda ita kaɗai ce ta tarar da ma'anoni da ba a samu ma'anonin a wata aya guda ɗaya ba, wadda yake ta tarar da baki ɗaya babobin alheri da sharri.
باز من يعمل
Ita ce fa man ya'mal misqala zarratin khairan yara, man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Shi yasa wanda ya riƙe dokin da niyya kyakkyawan, wanda ya riƙe jakin da niyya kyakkyawa dan ya taimaka wa kansa a aiki wanda yake daidai, ko ya taimaka wani akan aiki na daidai, sai ya zama riƙe jakin lada ne gare shi. Wanda kuma ya riƙe jakin da niyya mummuna, sai ya zama riƙe jakin sharri ne, zunubi ne gare shi. Wannan yana daga abin da malaman usulul fiqh suke kafa hujja da shi akan yin aiki da umumi. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya riko hukuncin ko nuna wa sahabbai su riko hukuncin daga umumin wannan aya, cewa ashe man shar'iyya kuma min adawatil umumi. Man shar'iyya tana cikin adawatul umumi ko? Sai dai akwai saɓani kuma a cikin mata sun shiga ciki ko ba su shiga ba. Kaga wajen Malikawa da Shafi'awa suka ce duk inda aka yi amfani da man ai har mata ma sun shiga. Amma Hanafiyawa suka ce mata ba sa shiga a cikin man ko. Shi yasa man baddala dinahu faqatuluhu suka ce sai maza. Amma wajen Malikawa da Shafi'a suka ce har mata ma, ko mace ce ta yi ridda hukuncinta a kashe ta. To wannan dai hadisi asali ne babba a ilimin usulul fiqh wajen kafa hujja da ami, da cewa kuma adawatu sharɗi duk suna cikin alfazul umumi. Wa ma duhulu man lilun sa janafu wa fi shabihil muslimi na hatalafu, yadda mai maraƙe Su'ud yake faɗa ko. Wa ma'anar ƙa'i, abin da ake nufi da ƙa'u, almakanu mustawi min al'ari, guri wanda yake madaidaici a cikin ƙasa, alwasu mai yalwa, wal qarqaru, qarqaru kuwa al'amlasu, waje wanda yake gogagge. To alhamdulillah, sai tashi babu wujube. Mai yankakken ƙaho, wadda take mai ƙahonta ya yanke, ita ce arba'u, ita ce arba'u. To ƙahonta ya yanke, kowace ƙahon da cikakken tsininsa, ba wadda ƙahon ya karkace balle a ce in ta yi tunkuyi ba tunkuyi ba. Haka nan ba wadda take kunduma, ita ce wadda gaba ɗaya ma ba ta da ƙaho, ita ce jalha'u. A kasa'u ita ce wadda ƙahon ya karkace, jalha'u ko wadda gaba ɗaya ba ta da ƙahon, arba'u ko wadda yake tana da ƙahon amma ƙahon ya kare. Da yawa suka ce yanda ya zo a cikin hadisin ayi yafi, amma in aka aske din ya wadatar. Yafi. Rashin tsayawa kula da wannan shi yake ƙara kawo rayuwa take rikicewa. Yanda shari'a ta tsara cewa ai ko raƙuman ne da kai ko wannan, idan ko daren da za ka kai ta ta sha ruwa ne, masu wucewa su ma ka ‘yan musu daga nonanta, ai da ana haka kaga da an rage wasu wahalhalun da yawa. Da an rage wasu wahalhalun da yawa, wasu a maimakon su bara ma sai su je wajen irin nan ko. In ya zamo za a biyan da shari'a ta yi umarni sai su iya samu, to amma duk barin wannan shi ya kawo komai ya rikice.
Sa'an zai isu da ba a yi ko tun ba wacce nono wanda ta je wurin sai aka fara da
Idan ya tatsa daga wasu ai ba cewa aka kowace ɗaya sai ya tatsa ba, amma dai in ya tatsa ya bayar, ai abin da ake nufi dai shi wanda ya huce ya ga ni'imar da Allah ya wa shi mai dabbobin ya zama shi ma ya mora ko kaka. In ya zama ya mora ai shi kenan, ba cewa aka yi daga kowace sai ya tatsa ba. To
وجوب صوم رمضان.
Wannan babi ne akan bayani kan cewa azumin watan Ramadan wajibi ne
وبيان فرض الصيام
da kuma bayanin farlar da take cikin azumi da kuma abin da yake rataya da haka, abin da yake rataya da shi azumin.
وما يتعلق به. قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce:
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم.
Ya ku waɗanda yake sun ba da gaskiya, an faralta muku yin azumi, azumin watan Ramadan, kamar yadda yake an faralta yin azumi ga al'ummun da suka gabace ku.
إلى قوله تعالى: شهر رمضان.
Har zuwa faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya ce shaharu Ramadana, watan da aka faralta muku ku azumce shi shine watan Ramadan, wanda a cikinsa ne aka saukar da Ƙur'ani. Halin kasancewarsa mai shiryarwa ne ga jama'a, mai shiryarwa ne ga mutane, kuma hujjoji ne na shiriya da kuma yadda za a rarrabe tsakanin daidai da ba daidai ba.
ومن شهد منكم الشهر فليصم.
Duk wanda wata ya kama gare shi a cikin ku ya zame masa wajibi ya azumi. Duk wanda yake wata ya kama yana nan to ya zame masa wajibi ya azumi. Shi yasa wannan shahida malamai da yawa sun ce ma'anarsa harara, harara ya zamo yana nan. Domin kana marira wanda yake bai da lafiya sanda wata ya kama ko a cikin watan sai ya zamo ya yi rashin lafiya ko yana kan tafiya
عدة من أيام أخرى.
to ya sha, ya zamo ya sha azumin, to sai ya rama kidaya daga wasu kwanuka. An irin wannan shine ake cewa akwai abin da yake dilalatul iqtira a ciki. Shine da aka ce wanda bai da lafiya ko yana kan tafiya aka ce ya rama kidaya, kaga a nan akwai takadirin fa afdara, ya zamo ya sha azumin da sababin rashin lafiya ko ya sha azumin da sababin tafiya, to wajibi ne ya rama kidayar kwanukan da ya sha a wasu kwanukan daban.
وأما الأحاديث
Amma hadisan da yake sun zo game da azumin wata azumi
فقد تقدم.
hakika sun gabata a babin da ya gabata da cewa azumi ɗaya ne daga rukunan musulunci guda biyar.
وعن أبي هريرة رضي الله
Yana daga hujja kuma hadisan da yake sun zo da bayanin farlar azumi. Hadisin da aka ruwaito daga Abi Huraira, Allah da gare shi.
قال:
Abu Huraira ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ubangiji azza wa jalla ya ce, duk wani aiki da mutum yake yi to nasa ne, duk aikinsa to nasa ne, sai ko azumin da yake fa innahu li, wannan nawa ne, abu ne wanda yake tsarkakakke ga Allah.
قال رسول الله: قال الله عز: كل عمل ابن آدم له.
Abinda ake nufi da wannan, wani Allah baya tsinkaya ga azumi, dan azumi kamar wani asiri ne tsakanin bawa da Allah, kuma ba wani rabo na zuciya a ciki, kuma daman yin.